Sahihiyar mallaka. Ga sahihiyar mallaka domin mata. Wannan wani sirri ne na malamai mai suna sahihiyar mallaka 3 in 1. Abu uku ne amma tsaka mai wuya ne, uku da watsa murhu. Kin ga ko wannan turaren kika shafa, komi kangarancin namiji ina jin rana sai ya ɗaga hannu ya ce caje ni. Suna da wannan sahihiyar mallaka 3 in 1 tana ɗaya daga cikin kayan malaman da na yi kawo muku a kwanan nan masu inganci, ba yawa sai kuɗi. In dai har mace za ta iya daurewa ta sai sahihiyar mallaka, to in Allah ya so ya ta kawo ƙarshen damuwa ko tashin hankali ko rashin kula ko rashin kyauta na namiji. Ga kuma ɗan ƙahon mamaki. Shi ma ɗan ƙahon mamaki kun sani ana sarrafa shi ne, abubuwa ne ciki na mallaka, na jan hankali, na shiga zuciyar namiji, na samun kulawa da kyautuka waɗanda ba wata kishiyar gida ko kishiyar waje ko kuma wani rena hankali ko kuma rashin samun kula daga wani namiji. In Allah so ya da inda yake amfani da shi, shi ma abubuwan da ke ciki abubuwa ne da suka sha bamban daga irin kalolin magungunan da kuka sani. Saboda da yawa ta ce na ta amfani da magani bai mun ba, ko kuma mai gida na ba ma ya mallakuwa baban gida, ko kuma wallahi duk abin da na yi amfani da shi sai ga wallahi ni na kasa samun kansa. To ba kai ba yar uwa, ko kafafu kike so ki samu, in Allah ya so ya da ɗan ƙahon mamaki zai zaki ji daɗin shi, saboda an haɗa shi ne bisa ilimi da hikima. Sannan kamar yadda kuka sani, baban gida S Naira muna sayar da magunguna kala kala, har taimako irin masu matsaloli mata akwai taimako da muke yi na makaranta. Sannan ne akwai duk matsaloli na nono, na infection, na ɗuwawu, na mallaka, na farin jini, na matsi, na karya sihiri, na neman mijin aure, na duk wasu matsaloli, na wankin mara, na me. Allah ya samu dace. Baban gida S Naira.